Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaka na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya ce, ke don Allah ki rabu da ni. Me yasa kake kore ni ne? Duk wani abun da zai sa maka farin ciki. Ya yi mata shiru da tare da lumshe idanunsa. Na san duk akan me take wannan abun, kuma ni ma ina bayanta. Sabida kwata-kwata ba son yarinyar kake ba. Ya ce ko? Ya ɗago ya banka mata kallon banza. Wa ya faɗa maki? Ko tsabar iya samun idon da kike yi ya sa kika shirya haka? Ka duk ka tsaya da wannan abun da kake yi Aban. Muryarka har na rawa. Kana cutar kanka fa. Sai ya yi shiru kamar an sa shi ya lumshe ido. Cike da nuna damuwa da seriousness, Anty Murja ta yi tsaye gabansa. Bata ƙifta idanunta a kansa ba. Ya buɗe limsassun idanunsa kamar mai shirin fashe mata da kuka. Yana ji a ransa kamar ya yi dismissing ɗinta, amma sai ya ji ya kasa yin haka. Ta zame masa mai wuya. Cikin sanyin murya ta ce, gobe fa Umma za ta sake jin shawarar da kuka yanke kai da Bahiya. Ai na ji Jahan tana gaya ma Hajiya komai, to wallahi za su maka abin da ba ka tsammani a kan yarinyar nan. Ya kamata ka san abin yi, ko ka haƙura rabuwar kawai za ku yi. Cikin mugun yanayin sarcewar zuciya girgiza kansa ya ƙi ma ya haɗa ido da ita don kar ta ga hawayen shi. A hankali ya furta, ban san me zan yi ba. Ya ajiyar zuciya cikin wani sarƙafaffen yanayin da sanda ta ji tausayinsa ya kama ta. Tsawon mintuna 3 wajen ya yanke tsit, ya yi tsam yana shanye tarin zafin da ke hurowa a cikin ranshi. Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa da suke mugun bayyana halin da yake ciki. Ta ce, ka min magana mana. Ta furta cikin sassanyar murya yayin da za ta daɗa ba shi himmar jin ta damu da shi sosai. Yana gyara zama ya sauke wata kasalalliyar ajiyar zuciya. Sa'ud, please, ka yi magana mana. Ta faɗa sautin sanyin jikin ita ma tana gyara zamanta, alama ya nuna cewa yanayinsa ya ɗan ɗaga mata hankali. Ya ce, I love her, wallahi ina son ta kuma na san tana so na. A nan ya sunkuyar da kanshi kamar ɗan ƙaramin yaro da ya yi laifi. Ni dai don Allah ku yi haƙuri, kar ku raba ni da ita. Ya maida kansa ƙasa-ƙasa ya wani lumshe ido kamar ran shi yake fitarwa mai gaba ɗaya. In kuka yi min hakan ban san ya zan yi ba. Sigar tausayin Anty Murja ta kalle shi. Sa'ud, kana son ta kuma ka san tana son ka, to me kake jira ne tuntuni? Me yasa ba za ka nuna mata kana son ta sosai ba? Ya ɗago ya ce, Murja, daga ni ne ba daga ita ba. Ni ne na san ban maida abin mai muhimmanci ba, yanzun ma faɗa take da ni. Ta yi fushi sosai kamar ta gaji da ni. Ni ban sani ba, ta ce ina sa ta zama da ni dole, kuma na aure ta ne don cikar burina. Na yi mata laifi, I know, na san da hakan. Ko zan shawo kanta idan an yi renewing auren nan, amma na ga ta nace sai ta rabu da ni. Wai kai me take so? Ni dai ba zan yarda da wannan ba. Me zan yi ne? Me zan yi ne a kanta? Zan iya mutuwa kan wannan abun. Ba ni kuma da wani zaɓi. Ina son ta. Ta yi sauri ta riƙo hannunsa don ta rarrashe shi saboda rawar da jikinsa yake yi a hankali. Relax, ta faɗa tana kallon shi kamar ba ta son wani ya ji su. Kal, ka ajiye hankalinka waje guda, ka daina ɗaura ma kanka damuwa da yawa. Kai ka san da gaske kai ne maƙasudin lalacewar abun. Ya kamata ka gyara kuskurenka. Rana na biyu da ta ga saukar hawaye a idanunsa, ya yi sauri yana gogewa ya gyaɗa mata kai. Wani azabar sanyi ta ji jikinta ya yi, sai ta daure ta ƙaraso kusa da shi ta riƙo hannun shi. Yanayin rayuwarka ne ke affecting ɗin situation ɗinka. Bahiya ƙaramar yarinya ce. Ba za ta wuce shekaru 19 ba. Ya kamata ka fahimtar da ita. Ba za ta yi wani tunanin da kai ko ni ko su Umma za su yi ba. Ni tun da na ji abin da ta yi a kanku don ta kare ku daga sharrin Sadat, na san yarinyar tana matuƙar ƙaunar ku. Kar ka tsaya yin wani tunani. Sa'ud, na san ka fa. Kai na musamman ne ta wannan fannin. Ka san za ka iya bi da kowace irin mace in kana so. Sa'ud, soyayyar taku ce fa kai da ita. Kuna jin sa a ranku. Ai yarinyar ta yi ƙoƙari ko?
To ya za ka yi kai ka riƙe naka a ranka sannan ka yi tunanin za ta fahimci nauyinsa? Saboda haka ka gaya mata gaskiya, kuma a kullum gani za ta yi kamar abin banza a zuciyarta yake yi a kanka. Don haka kuma har za ka rasa ta. Na san zai yi maka wuya ka canza kanka ga wata, amma ka yi tunani sosai, shin son da kake mata ya kai ka sauke mata kai ku yi rayuwar amana da amana, so, ƙauna da kwanciyar hankali? In ya kai, ya kamata ka ƙara azama. Ba sai an gaya maka me za ka yi ba, kar ka bari gobe ya yi a zo a ƙwace maka soyayyarka a kan abin da bai kai ya kawo ba. Me za ka fi shan wuya fiye da yarinyar? Ita ai yarinyar ta ke damunta. Amma kai ne za ka fi shan wuya game da yarinyar. Ita ai yarinya ce, yarinta ke damunta. Kuma tana buƙatar a nuna mata soyayya, tana so ne ta san gaskiyar abin da yake zuciyarka, sabida ta san kana son ta ko kuwa. Ya yi shiru yana jin ta tana gaggaya masa zantuka irin haka. Sai yake jin ba saukar da kai ba ko ma miye ne a yanzun kuma ba zai fasa ba, zai iya yi ma Bahiya. Har ta gama bai ce mata komai ba sai aure right. Ta ɗan lallashe shi cike da nuna damuwarta har tana daɗa wayar masa da kai akan su fa ba da gaske suke yi akan maganar Bahiya da Kamil ba, ko don ya saki ransa. Ya raka ta har ƙofar side ɗinsu suka yi sallama, ya dawo falon ya nutse cikin lallausan kushin ɗinsa. Yana tunani a nan har barci ya ɗebe sa. Sanyin asubahi ne ya ɗaga shi sai ya fita a gidan mai gaba ɗaya ya wuce masallaci. One hour ya ɗauka sallar fajr da duk wani nafila da azkar ɗin safiya da neman sassaucin abin da yake ji a ransa. Wajejen 6 Bahi ta farka, har Allah Allah take da iso bakin steps ɗin. Ta yaye kamar munafuka tana leƙowa kaɗan ko za ta gansa. Bata gansan ba kuwa ya sa ranta bai mata daɗi ba. Ta ja siririn tsaki ta bar wajen tana ƙunƙuni. Tana so ta gan shi a cikin yanayin nadamar abubuwan da ke faruwa tsakaninsu. Dan a duk sanda ta ga ya nuna abin ya dame shi, hakan na sa ta jin sauƙi sosai a ranta. Bayi ta shiga bata yi wanka ba, ta yi alwala ta fito ta kimtsa kanta tana murɗe door suka ci karo da shi. Yana kallon ta ta ɗauke idanunta, bai kula ta ba ya taɓe baki. Da sauri ta raɓe ta jikinsa, bata ma bari sun haɗa ido ba ta sauka a kan steps. Ya murɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga, har yanzu yana jin sautin saukar nata. Sai ya kaɗa kansa yana murmushi. Daga nan har rana ya rufe bai sake ganin ta ba, don tunda ta isa sashin su Jahan komai ya kacame game da shirye-shiryen da ake ta faman yi. Game da hidimar bikin wani ɓoyayyen kuma, zazzafan fito na fito ake shimfiɗawa tsakanin su Hajiya Indira da su Jahan Khartoum da Sarauniya Dilshad. Kowa yana so a bikin nan ya kasance shi ne abin kallo. A yanzu haka da ƙyar aka raba musu wanda zai ɗauki nauyin haɗa kayan lefe na akwatin amarya da dama ba a yi shi ba. Hajiya Indira bata so ba da su Jahan Khartoum suka fi ƙarfinsu a wannan fannin, da fannin tarbar baƙi da duk abin da zai shafi tsare-tsare na hidimar. Da haushin hakan Hajiya Indira ta hana Bahi sakat, yi wannan ki bar wannan. A yau ko lokacin kanta bata samu mai kyau ba. Subaya ce mai designing wedding dress, ita ma bata samu lokacin, most of time in ta tafi aiki bata dawowa sai dare. Ɓangaren Bahiya bata minti 10 bata tuno da abin da ya faru tsakaninsu da Junnut ba. Amma da shike takan tuno cewa ɗazu da suke cin abinci Kamil ya daɗa bata ƙarfin gwiwa akan abubuwan da ta gaya ma Junnut. Sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. A yanzu jira take ta ga ko Junnut za ta zo ta neme ta su warware magana. Ga wani mummunan bugun zuciya da ke taso mata haka kawai bata san dalilinsa ba. 8 p.m. na dare tana side ɗin ake mata gyaran, ita kaɗai ne a falon tana kwance. Dija ta kira ta suna hirarrakinsu. Dija sam bata ji daɗin marin da Junnut ta yi mata ba, duk da ma Bahin ta nuna wannan bai dame ta ba. Ta ce ma Bahi muddin ta dawo daga Lagos, insha Allahu za ta zo su yi magana. Kayan da za ta sa ita ma a hidimar bikin nata. Dan tsokanar ta take yi suna dariya sai ga knock, ta yi saurin ba da izinin a shigo. Maid ce durƙushe a gaban ta ce mata Jahan Ara na neman ta da gaggawa. Ba ɓata lokaci ta katse wayar ta jawo mayafinta ta nufi part ɗinsu. Tana shigowa falon ta yi sallama da sanyin murya. Jahan da Hajiya Indira ta gani sun zazzauna, ta yi saurin isa gabansu a ladabce ta ce, "Ina wuni Mommy?" Suka amsa ba yabo ba fallasa. Jahan ta ce, "Nur, kin ga shirye-shirye sai tafiya yake yi, a yanzu bai fi kwana 5 ya rage a yi hidimar nan ba. Kin ga mu tafiya za mu yi. Ya kamata ki nutsu." Wani bugu ƙirjinta ya yi a take ta ji ta kasa amsawa. "To je ki maza ki kira min Sa'ud ɗin. Dama yau ne ƙarshen damar da na baku. Hurry up, sai a san na yi. Ga Hajiya nan ita za ta saurare ku yau."
Wani fat-fat ƙirjinta yake bugawa, tsoron kar a raba ta da mijinta da gaske shi ya fara ƙoƙarin kama ranta. Yana neman saka ta nadamar fara wannan wasan. Miƙewa ta kamar wata mara laka ta ce to, sai ta fice. Tafiya take tana jan ƙafar kamar ba za ta yi ba. Tana buɗe ƙofar side ɗin ta koma da baya a ɗan razane. Cupcake, ta ji sautin murya daga samanta. Sai ta ɗago da sauri, nan ta hango Kamil na ƙoƙarin fitowa daga side ɗinsu. Ta ƙare masa kallo amma bata ga alamar yadda ta saba gani a sanyin shi ba. "Ina kika shiga tun ɗazun ne?" Ya faɗa da sautin damuwa. Ta ce, "What? Me kake nema na? Tun safe ina side ɗin su mom ne. Yanzu ma ita ta ce na zo na kirawo shi." Kamil ya ɗan sauke ajiyar zuciya tana ta kallon shi. Yanayinsa ya so ya bata mamaki. "Look Bahi, ina son in magana da ita. Ina so in magana da ke." Ya jawo hannunta suka tsaya daga gefe. "Me ya faru? Na ga kamar hankalinka a tashe." Ya ce, "Yes Bahi. Khaldun ba shi da lafiya, kin san da haka?" Wani kallon bazata ta yi masa ta yi da idanunta. "Me ya same shi?" "Ni ma ban sani ba. Amma ni dai a bar wannan game ɗin haka, bros ya damu. Abin nan yana cutar da shi. Cupcake, kin san ba iya rabuwa da shi ɗin za ki yi ba. Ya kamata ki tsaya kar wani abin ya je ya same shi." Bahiya da ta ji kamar zuciyarta yake sosawa, cikin sanyi ta ɗago ido ta ce, "Wai da gaske kake yi ne? To me ya same shi? Ni fa tun safe rabona da shi, kuma Umma jira take mu je ta yi shawarar da muka yanke." Kamil ya shafa kansa ya ce, "Kawai ki gaya mata yes don Allah. Punishment ɗin ya isa haka, Cupcake. Ki je ki gan shi. Ya kamata ma ki je ki gan shi ki ga yadda yake, ki je kawai." Ya ɗan tura ta, idanunsa duk sun yi wani iri alamar damuwa, wani mummunan tashin hankali ke neman kaɗa mata hanji. Tana tsaye Kamil ya juya da sauri ya bar ta tana bin sa da ido. Side ɗin Jahan ya nufa a gaggauce. A hujajen ta juya, wani sauri take ta isa ƙofar ɗakin san kamar za ta faɗi ƙasa. A hanzarce ta buɗe hannunta tana riƙe da door ɗin. Khaldun ne a tsakar ɗakin durƙufe a kan gwiwarsa. Da sauri Bahi ta koma kamar za ta yi baya tana kallon sa kamar za ta ɗauke numfashinta. Har ya gama aman da yake yi sai ta ga ya riƙe kai. Dawowa ta yi gabansa ta ɗago kansa a hankali tana kallon fuskarsa. Ya buɗe idonsa da ya kaɗa ya yi jazir yana kallon ta. Samun kanta ta da yi masa sannu, murya can ciki bai amsa ba ya shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye. Sai ya yi baya zai faɗi, ya riƙe kafaɗarta da sauri. A hankali ya kuma durƙushewa wajen Bahiya da duk ta ma rasa abin yi. Ta matso kusa da shi ta shiga cire masa rigar jikinsa a hankali tana kallon sa har ta rage masa saura singlet. Miƙewa ta ga ya kuma yi, ita ma ta miƙe tana kallon sa, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina za ka?" Gefen bed ɗin shi ta ga ya koma. Knocking a bakin door ɗin ya ɗan fargar da ita. Shi ko bai ko ɗago ba, tana buɗewa su Jahan da Hajiya ne suka shigo. Nan waje ya kacame da kalmar, "Me ya same ka?" Most of time Bahi takan sha mamakin yadda suke tarairayarsa kamar ƙananan yara. Dama tun safe yau ba su gan shi ba, dama an riga an sanar mata cewa yau yana da muhimmin meeting, don haka sun san ba lallai su gan shi ba. Hakan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba su damu da zaman Bahiya a wajensu ba. Amma yanzu da ya ce ai tun safen yana ɗakin bai je ko ina ba, Hajiya Indira ba ta jira ba, ta fara masifa. "Yanzu tun safe kake fama da jikin shi ne ba za a samu wanda zai zo ya sanar mana ba?" Ta yi ma Bahi faɗa kaɗan ta ce, "Ke za ki zauna ki kula da shi zuwa gobe kafin a ga likita." Suna ta lailaya shi ba ta ce uffam ba. Hakan ya sa ta shiga gyara gun da ya yi aman a gaggauce har ta gama, sannan ta haɗa masa ruwan ɗumi daidai wanda zai yi wanka. Kafin ta fito su Jahan sun masa sallama akan gobe za su dawo su duba shi. Bahi ta dawo cikin ɗakin ta same su zaune gefen gado ya dafe kai kamar mai jin zafi. Durƙusawa ta yi kusa da shi tana kallon sa ta ce, "Na sa maka ruwan wanka." Ɗago kansa ya yi yana kallon ta bai ce komai ba. Can ya miƙe da taimakonta ya shiga bathroom don yin wanka. Kasa fita ta yi daga ɗakin ta gyara masa gadonsa. Tana tsaye ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Duk tsigar jikin shi ya tashi. Wani ɗauke kai ta yi da sauri ya ƙaraso bakin gadon ya zauna ya kuma riƙe kansa. Juyawa ta yi tana kallon sa ta rasa takamaimai abin da za ta yi. A hankali ta nufi inda yake ta durƙusa a gabansa, murya can ƙasa ta ce, "Ba ka da lafiya ne?" Cikin sanyin jiki ya gyaɗa mata kai kawai yana kallon fuskar ta ce, "To in kira maka doctor yanzu?" Girgiza mata kai yayi, hakan ya sa ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinsa ta ciro masa gogaggiyar pajamas da ta gani. Da taimakonta ya saka sannan ya yi kwanciyarsa kan gado, nan da nan bacci ya ɗauke sa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.